Sheikh Alkali Abubakar Zaria ya yi martani kan dakatar da shi da aka yi daga tafsirin da yake gudanarwa a Yobe. Ga abin da ya shaida wa DW Hausa.
Ai kalma ba ta fita ta jawo, kamar yadda Hausa suke cewa magana zarar bunu ce. Mu dai muna ƙarƙashin ɗa'a ne da biyayya na shugabanci.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Sheikh Abubakar Salihu Zaria. Sheikh, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To, ga sanarwa kun fitar bayan sanarwar dakatar da kai wa'azi da aka yi a wannan watan Ramadan. Wanne ƙarin haske za ka yi kan wato abin da ka fitar kai matsayar taka?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni Alƙali Abubakar Salihu Zaria ɗa ne ga wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, National Headquarter Jos, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Wannan ƙungiya bana Fadilatu Sheikh Sani Yahaya Jingir ya tura malamai 678, kuma ni ina ɗaya daga cikin malaman da ya tura, kuma ya tura ni garin Damaturu. A matsayina na ɗa a wannan ƙungiya, ni mai ɗa'a ne kuma ni mai biyayya ne ga umarnin shugabanni na, matuƙar bai saba ma Alƙur'ani da Sunna ba. Saboda haka na anshi wannan umarni da kuma wannan dakatarwa daga shugaban majalisar malamai hannu biyu, ina mai da'a, ina mai biyayya.
Wannan dakatarwar da aka yi maka ta biyo bayan kalamai masu zafi da ake gani kai akan gwamnati, kamar ka janye kalaman naka kenan yanzu misali?
Ai kalma ba ta fita ta jawo, kamar yadda Hausa suke cewa magana zarar bunu ce. Mu dai muna ƙarƙashin ɗa'a ne da biyayya na shugabanci. Ni ba ni na kai kaina Damaturu ba, tura ni akai. Waɗanda suka tura ni kuma suka ce in dawo, kuma na dawo da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
Ma'ana yanzu haka ka baro garin Damaturin kenan, ka dawo gida.
Na baro Damaturu.
To shi ne na ce kamar malam, kalaman dama da ake ganin haka, ana ganin kun yi kalamai haka masu zafi da suka saɓa wa dokoki.
Ni fa na gaya maka ƙarƙashin shugabanci nake. Shugabanni na sun dakatar da ni, saboda haka ba abin da zaka ji a baki na sai abin da shugabanni na suka bani umarni.
Kamar wanda sako kake da shi to ga jama'a?
Kowa na faɗin ra'ayinsa kuma kowa na rubuce-rubuce. Jama'a su ji tsoron Allah. Ni dai ɗan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ne, kuma wannan ƙungiyar ita ce ta aiki, ita ta tura ni, ba ni na tura kaina ba, ba ni na aiki kaina ba. Kuma ga abin da wannan ƙungiya ta yanke a kaina, kuma ni da aka yanke hukuncin a kaina na amsa. Ina kira ga al'umma tun daga kan 'yan uwana, ɗalibaina, masoyana, kowa ya yi haƙuri, mu yadda da wannan ƙaddarar da Allah subhanahu ta'ala ya rubuta. Adadin kwanakin da Allah yake son gani na kenan a wannan gari, kuma su ne na yi. Ina roƙon Allah ya sa ya zame min alkhairi, ya zame ma ƙungiyar alkhairi, ya zame ma ƙasa alkhairi, ya zame ma kowa da kowa alkhairi.
Dama ka ce halin da ƙasa take ciki ne ya sanya kai waɗannan kalamai. Misali kamar nan gaba za ka ci gaba da waɗannan kalamai idan har dama ta samu koko dai?
Ƙoƙari fa kake sai ka ƙona wani rami da zaka jefa ni, kuma ba zan faɗa ba. Na tabbatar maka cewa kan shugabanci nake yanzu. Shugabanni na sun dakatar da ni, saboda haka ina kan ɗa'a ne, ina kan biyayya. Ba wata magana da zaka ji a bakina sai abin da shugabanci ya zartar a kaina.
To kun ji da yadda ta kaya. Menene ra'ayoyin?